Welcome, listeners, to your favorite program, The Helper, coming straight from our radio, Dandukura 98.9 FM Maiduguri. And I still remain your favorite host, CZ. And live in the studio, we have amazing artists from Borno State, but based in Adamawa State, and that's Bashman Dan Borno.
Yeah.
And we have his own manager, that's Butu Nathaniel.
Yeah.
You guys are both welcome.
Thank you, sir.
All the way from Adamawa, amma shi dan Borno ne. All right, Bashman, you're welcome. So, listeners, our call lines are also open for you guys to ask him a question or wish him well in his career or ask him anything, or if you can support him too, it's the same thing. So our call lines are 08030754821 or 09016129967. It's your favorite program, The Helper, coming straight from our radio, Dandakura 98.9 FM, Maiduguri. So let's go on a short break and we'll be right back. We are still hearing Bashman's music as Aboki for Life. And I still remain your favorite host, CZ, and Bashman Dan Borno is still in the building with his amazing manager, that's Butu Nathaniel. So Bashman, can you please introduce yourself to the audience?
Yeah. I go by the name Bashman Dan Borno, while my real name is Muhammad Bashir Abdullahi. So ni an haife ni a garin Maiduguri ne kuma na taso a nan, asali na kuma ɗan nan ne. So na bar Maiduguri around 2012, that's na je Adamawa. So for now, I'm living in Adamawa State. Sannan kuma ni mawakin Hausa hip hop ne. Sannan asali mutane da yawa suna yawan tambaya na ya aka yi aka samu suna Bashman, sannan kuma menene nufin Bashman ne.
That's true.
Wannan kuma so na yanzu ya kamata in sanar da mutane me ma'anan Bashman nan yake nufi. Don duk inda aka ce Bash dai, kowa ya san Bash Bashir ne.
Gaskiya.
To, so man ɗin nan ne shine mutane suna gani irin like aka ce Bashman irin normally ne, amma ni man na yana da ma'ana. Saboda M na yana presenting almost abu biyu ne a wurina. Yana presenting Muhammad sunana, sannan kuma yana presenting sunan kakana, that's Musa kenan. A nan kuma already is my father's name, Abdullahi, and the N is my state, that's Borno, shine na juya shi Nobar. Shi yasa zaka ji ina cewa Bashman ɗan Nobar. Saboda duk inda ka ji an ce Bashman ɗan Nobar, ka san ɗaya ne. Amma ya sometimes da yake mutane da yawa suna amfani da ɗan Borno, ɗan Borno, ɗan Borno, shi yasa na juya nawa na maida shi Bashman ɗan Nobar, na maida nawa ɗan Nobar. That's all.
That's very good. Thanks for your introduction. So, Bashman, can you tell us when you started this music of a thing?
Eh, so na fara music around, na fara shiga studio da around 2016.
Wow. That was when you did your first track.
Yeah, akwai wakan da na yi first track na, Kara Nake Ji. So irin time da na yi wakan ma irin mutane irin na dariya har ana ɗan zolaya na da wakan. Ana zolaya na akan wakan. So a hankali, gradually, gradually.
Why were they mocking you with the song? What happened?
Eh, so saboda yanayin wakan ne, irin chorus na wakan irin like
It was not that good or what?
Ehe, saboda ina irin chorus na wakan ne yayi irin kamar abin dariya ne haka ko. Shi yasa mutane irin like kai sai ana neman tsokana irin da wakan haka. Anywhere na wuce kara nake ji, anywhere kowa kara nake ji, kara nake ji irin.
Can you still remember the song?
Eh.
All right, just give us some tips.
Like, the chorus is like, kara nake ji cikin waya na bank alert, na sa sura suna salati, Fresh boy ma ya ɗan karet. To, wannan shine, that's all abin da zan iya tuna cikin wakan. Saboda da yake ana zolaya na da waƙa irin ma sai na fita ma harkan waƙa. Yanzu ka tambaye ni ina wakan yake ma ban sani ba.
There will be some people that can bring it back to you. All right, so how was your first experience in the studio?
My first experience in the studio.
Your first time in the studio, how was the experience? Were you so scared or?
Yeah, seriously. Dole ne akwai wannan ɗan tsoro ko ɗan wani shakka haka.
Wani sometimes ma har ma wani kunya za ka na ji, saboda kana gani irin like
Because of the mic in front of you.
Yawwa, this is your first time. Za ka ji even the track ma ka ji, za ka ji alamun muryan amma akwai ɗan shakka shakka
Tsoro tsoro a ciki ba?
That's it.
All right, all right. So, listeners, let's take a song and let's go on a short break. And we are playing. Okay, before then, tell us about this Aure. This Aure of a song.
Okay. Wakan auren da ka gani nan, akwai wani ne ya min magana in mishi wakan aure. Sai na ce to, mun gama da shi, na mishi wakan aure, na sa sunayensu, ya bani list, komai da komai na yi. So sannan sai na ce kai, ban da wakan da na yi fa ma aure standard a ƙasa. Kuma tun da wakan nan wakan ya yi mini, kuma wakan mutane sun yaba wakan. Bari using opportunity nan mana, sai in je in editing wakan, sai in ciccire sunan wa'ancan ɗin, sai in bar shi a plain wanda kowane wajen aure za a yi play na track ɗin, that's ba sunan mutane a ciki, na yi shi plain ne kawai. That's amarya, instead of sunan amarya da ango sai aka mai da shi just amarya da ango instead of sunan mutane.
Okay.
That's
So that was how we brought about this Aure of a song.
Yeah.
All right, listeners, and it was mixed and mastered by T Cruz.
By T Cross, yeah.
Based in Adamawa also.
Yes.
Wow. All right, listeners, let's hear Aure by Bashman. And our call lines are still open for you guys to call and say hi to Bashman Dan Nobar. Oh?
Yeah.
A short break and we're going to play Aure by Bashman Dan Borno. Welcome, listeners, to your favorite program, The Hyper, coming straight from our radio, Dandal Kura 98.9 FM Maiduguri. And I still remain your favorite host, CZ, and we have Bashman Dan Nobar in the building. So, I mean,
Amin, amin, na gode.
All right. Okay, we have not talked to your manager since. He's feeling cold here. All right, Mr. Manager, Can you please introduce yourself and tell us your relationship with Bashman Dan Nobar?
Yes, sir. Okay, listeners, I am Nathan Musa Butu by name, and Bashman Dan Borno has been my childhood friend. Tun muna yara mun tashi tare, anguwa ɗaya a nan Polo. A few persons may know where Polo is in Polo, in Maiduguri here. So since while we were small, we attended the same primary school.
Wow.
I could still remember earlier today I was telling my aunts akan cewa da yayana yana mana duka tare. Za mu je yawo mu dawo, komai yana mana tare, you understand? Ina ga shine ma yana faɗa akan cewa akwai taɓon dukan da aka mana ran tare yanzu a cinye shi. So Bashman has been my very good friend, and seriously, I enjoy being with him since from that moment up till now. Yes, sir.
All right. So why are you his manager? Why did he choose you?
Well, actually, I feel he chose me because he trusted me. Because among all of our friends that we grew up together since when we were small, most of them, they have turned into a different life now. And most of them, they normally don't communicate up to now together. But ni ɗin, we still communicate. Muna waya, kuma whenever he comes into town, I'm the first person he calls, and kuma a wurina yake sauka.
Wow, that's very good.
So based on trust, that is why he chose me to be his manager. And I'm really glad to be part of this work and to continue together with him to the progress.
Okay, Bashman, you're very lucky to have someone like this as your manager.
Seriously.
Someone that supports you a lot and loves to promote you. So, Bashman, can I ask you this question? So, who do you wish to feature if you're given the opportunity?
Seriously, I wish to feature like Morel, Classic, and BOC.
Wow, wow.
Yeah, with DJ AB.
Okay. And you say you wish to feature BOC and Morel and Classic
Classic, and DJ AB, yeah.
Okay, if you're asked to choose only one, what if it's only one person they want to help you with? Who will you choose among these three best rappers in northern part of Nigeria?
Seriously, Classic.
Classic.
Yeah.
Okay, tell us the reason why and why did you choose him? Maybe Classic might be hearing you, or somebody that know Classic might be hearing you right now.
Yeah, it's true.
But before you explain that, let's pick this call. Hello. Okay, we lost the call. So as we were saying, why Classic?
Saboda Classic, irin like people used to irin cewa Pattern na na kama da Classic, sannan even voice namu na kama da Classic.
Wow.
So sometimes mutane in suka ji track na suna tsammanin Classic ne, sannan sometimes in suka ji track na Classic ma, irin wanda suka waye ni sosai, sai su ɗauka ni ne. So ba zan taɓa manta ba, akwai wani mawaki ana ce mishi Martino El Casino. Yana garin Adamawa, yana zama a Yola. So da yake mutum
Sorry, I'll be interrupting you for this call. Hello. Okay, network is bad also. So.
So ina da wani waƙa, Kasa.
Kasa.
Eh, to waƙa Kasa ɗin, lokacin Classic ya shigo Adamawa, ina ga time na bal ne. That's last 2 years. Ya shigo Adamawa, so suna tare da Martino, saboda shi Classic in zai zo ko irin Taraba, Adamawa, always suna tare da Martino. So in ba manta ba, ina ga shine first time da na yi communicating da Classic. Lokacin Martino ya masa playing waƙa na Kasa, irin haka ya masa playing, sai Martino ne shi yake min hira kenan. Ya ce Classic sai yake tambayan shi, "A'a Martin, yaushe na yi wakan nan ban sani ba?" Sai yake ce masa akan cewa wannan fa ba wakan ka ba ne, wakan wani ne a nan, Bashman ɗan Borno. Sai Eh, yana tambayan shi yaushe na yi wakan nan.
Ah, Kasa, oh, Classic was telling him?
Shi da kanshi
he was playing the song, so Classic heard it.
Ehe. Ya ma Classic ne playing wakan. Sai Classic da ya ji wakan sai ya ce, "A Martin, yaushe na yi wakan nan ne? Ni na manta da wannan wakan fa, yaushe na yi wakan nan?" Sai Martin ya ce mishi, "Ai ba wakan ka ba ne, wakan Bashman ne, so so kaza kaza." Sai irin yana like serious. To irin like sai ya ce masa kai zai so ya san wane ne Bashman nan. To shine the first time da Martino ya haɗa ni da Classic a phone, ya ce muka gaisa, muka yi waya irin like kai kam dai magana ɗaya biyu haka, ya ce keep trying, something like this dai. To sai the problem is mun zo like ma kaman za a samu collaboration ne ko wani abu. To sai time na corona nan ya zo ya shiga cikin abu. To shine abun sai ya zo ya ɗan ja baya haka. Amma seriously, up to now,
So sorry about that.
Ina son featuring Classic.
Okay, let's pick this call. Hello. Wa alaikum salam. Me sunanki kuma daga ina kina kira? All right, listeners, let's take a short break and let's hear that Bashman, that Kasa you're talking about. So, listeners, hear this Kasa very well. Does it really sound like Classic or not? Welcome, listeners, to your favorite program, The Hyper, coming straight from our radio, Dandakura 98.9 FM Maiduguri. So, Bashman Dan Nobar, tell us more about this Kasa.
Kasa, so waƙa ne Okay.
Okay, before then, let's pick this call. Hello. Hello, good afternoon. Fine, what's your name and where are you calling us from? Thank you.
Na gode, brother, na gode. Na gode sosai. Amin, God bless you too. Na gode.
All right, mun gode. So, as we were saying, tell us more about this song, Kasa.
So Kasa waƙa ne wanda aka samu ta lokacin auren wani friend na, namesake na ne, shi ma ana ce mishi Bash.
Wow.
So yana garin Adamawa. Akwai lokacin auren shi ne. So irin za mu je program na auren shi.
Sorry, let me pick this call again. We'll be picking more of calls now. Hello? Hello, what's your name and where are you calling us from? Okay, Aliyu, what do you have to say to Bashman Dan Nobar?
God bless you too, my brother. Na gode sosai. Allah saka.
To, mun gode. As you were saying?
So lokacin za mu je auren shi, sannan auren aka ce akwai dinner.
Kai.
Sai yake cewa kai, aure na za mu je fa har waje mai nisan nan kuma sannan za a yi dinner.
Wow.
Ya za a yi ne? Sai ce eh, za mu samu zuwa. Irin ma like surprise ne. Duk da dai ba sunan kowa a wakan, in ka ji wakan za ka ji akwai ɗan something like yayi kama da aure ne, yayi kama da kai kam dai wakan irin an ɗan yi shi kamar kai kan an buge abu ɗaya, an jefi tsuntsu ɗaya ake cewa ko tsuntsu biyu da dutse ɗaya. So shine irin na ɗan yi ma track ɗin ma ina gama a daren na je na recording. Irin na recording saboda safe za mu tafi. Na je na recording, na koma gida. So that time ina ga JB shi ya min mixing. Din ni T-Cross da JB shine yawanci suke mini production. So JB ya mixing, washe garin ma almost kaman ƙarfe, ya kai irin ƙarfe 11 tukuna ya tura min through WhatsApp.
Sai daren kenan da za a yi dinner, an ɗora aure, an yi komai, mun huta, da daddare an je za a yi dinner aure. So shine irin like na ɗan yi playing wakan, na ɗan yi performance da wakan, sai irin ango irin like, "Wow, gaskiya na ji daɗi, na gode sosai," something like this haka. So ta inda Kasan ya fito kenan.
Wow, yeah. That's great. Let's pick this call. Hello? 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 I can hear you. What's your name and where you calling us from? Okay, to mene za ka iya ka faɗa ma Bashman Dan Nobar, dan mawaka ne?
Na gode mutumina, na gode, Allah saka. Na gode sosai.
Wow, Bashman, that was a very nice explanation about the whole thing about Kasa. So, if I may ask you this question, what are your challenges in this music industry as a music of a thing? What are your challenges?
Seriously, akwai challenges a waƙa. Waƙa na da challenges sosai. Most especially ma zan ce, ko da yake cewa ake kowa dai nashi ya fi sani. Kowa ka taɓo shi zai ce, "A, shi ya fi facing challenge a wannan." So gaskiya ni challenge da na yi facing a waƙa yana da dama. Most especially kamar yadda na faɗa maka ɗazu, irin farkon waƙa na, irin mutane irin like wannan bai san me yake ba, ya haukace ne, haka irin like, ka san kuma lokacin kana ɗan farkon waƙa.
You know, in every music you do, there must be someone that won't like it, and there must be people that will like it.
Yeah,
that's life. Even Wizkid song or Davido, there are some songs that some people say they don't like it.
And you know, humans normally, they condemn you because you're a little beginner.
Yes, they won't like your song because you have not blow.
Yes.
But if you blow now, they'll be the one following you.
Everybody started from the low ground.
Yeah, it's true.
That's true.
But the main problem, irin ka gane, at that time irin kai ai ka fara ne, ba za ka yi wancan tunanin ba. Ka gane, kai kana ga kawai ana zagin ka ne, ranka na ɓacewa. Amma the more ka zo ka ɗan yi ɗan nisa kaɗan a ciki, to can ne za ka gane fa abin da kai kake gani kai bai ma daɗi ba ma, shi zai ma wani daɗi.
Gaskiya.
So yana jin wakan yana, so shine na yi facing challenge, irin challenges can, zagi, baya, baya, baya. So duk ma da ma na fara wakan, irin like abin da ya zo irin ya ɗan sa ni shakka da farko, na fara wakan mama na bata sani ba.
Kai.
Ina waƙa mama na bata sani ba, na yi waƙa time da na yi Kara Nake Ji, sannan na zo na yi akan maganganun da ake ma na yi wani waƙa Sa Ido, something like sa ido sana'an banza, you hate me shine na ɗau fansa, kun ji ni sa idawan banza, something like this.
Wow.
So na zo na yi track can, ina ga daga waƙa na na Sa Ido ne, sai ban san ma wa ya gaya mama na irin like na yi waƙa ko mai ba, irin na fito zan je garage, da yake ka san makaniki ne ni, ina gyaran mota.
Okay. All right, let's pick this call. Hello? You can get him on Instagram. That's Bashman Dan
Official Dan Borno.
Bashman Official Borno.
Official Dan Borno.
Okay, Official Dan Borno. Za ka same shi a Instagram. So, thank you very much for calling. All right, Bashman, you have a supporter right now, and I wanted to ask you this question. Do you have any sponsors?
Kai, babu gaskiya. Sai abin da aljihuna yayi.
Okay.
Seriously.
So how do you cope with all this production of a thing, promotion, because you need money? You know, music is money, but when you start getting your income back, to be a lot of money, because that is when people start following you and be saying, "Boss, boss, boss." But right now, nobody wants to support you.
Gaskiya ne.
Because this is the starting point.
Yeah.
So how do you cope without sponsor?
Kamar yadda na ce maka, ni makaniki ne.
Wow, wow, wow.
Ina gyaran mota.
I like upcoming artists that hustle for themselves and use their money and promote their music. It's very good.
Seriously. Ina gyaran mota, sannan while zan iya ce shekaru 3 da suka wuce baya ko shekaru 2. Ni ina gyaran mota, har yanzu ina gyaran mota. So muna fita garage from irin like, ka gane, daga Monday har zuwa Saturday. Sometimes ma Saturday ba aiki.
Okay.
Irin like saboda ba mu cika aiki Saturday ba.
Okay.
Sannan Sunday kuma akwai wani brother na, ana ce mishi Abbas, cousin brother na. So yana da keke napep. On Sunday haka kuma zan ɗan fita hustling da keke napep, in ɗan zagaya, a ɗan samo canji, a samo na studio, a samo dai irin na ɗan pocket money kaɗan da yake duk da dai producers ɗin akwai friends, ana ɗan taimakon juna ne. Saboda ka ga ba za ka tashi ka je wajen mutum ka yi recording yau baka bashi kuɗi ba, ka je gobe baka bashi kuɗi ba.
Gaskiya kam.
Kayayyakin nan ba su da garanti.
Him too is also a hustler, so you need support.
Dole ne. Saboda sometimes kayayyaki ba, kayan studio ba guarantee, wannan zai iya ƙone yanzu. Dole ne ka bashi wani canji dai, ko ya ɗan samu matsala zai je shi ma ya ɗan siyo ya ɗan wannan. To haka ɗin dai muke ɗan faɗi tashi muna yi, muna haɗawa da garage a samu kuɗi a je studio an zo.
All right, all right, Bashman. So tell us your favorite music among all your songs.
Gaskiya to, for me, shine Good Life.
Good Life.
Yeah.
Wow. Why did you choose the song?
Sabida Good Life na magana ne irin like akan North ne.
All right.
Sabida gaskiya yanzu halin da muke ciki a North, to Allah dai za mu ce mun gode maka.
Okay, we hear everything inside the song. All right, listeners, let's take a short break and we are going to play Good Life by Bashman Danobar. Welcome back, listeners, to your favorite program, The Hyper, coming straight from our radio, Dandakura 98.9 FM Maiduguri. And Bashman Danobar with his manager is still in the building, and we just finished listening to Good Life by Bashman Danobar. We have a call here. Let's pick it. Hello. Good evening. What's your name and where are you calling us from? All right. So what do you have to say to Bashman Danobar?
Thank you, my brother. God bless you too.
To, mun gode. So, Bashman, can you explain this song? Because the second verse, I heard something.
Yeah. Seriously, the second verse, like, wajen in je asibiti likita ya ce min ya tashi, kan ɗan sanda ya karɓi ƙorafi sai na aje canji. Abin na damina a zuci kamar yaji, wata rana har ji nake in koma zama a daji. So abin da ya sa na yi wancan gun, so akwai lokacin da ba zan manta ba, irin like na dawo aiki da yamma, na yi wanka, ga gajiya, sannan zazzaɓi na so, zazzaɓi irin ya ɗan fara tashi. So na ce kai, yanzu around irin 8 o'clock ne ma, na ce to yanzu bari in je, dama akwai wani ɗan asibiti a ɗan gaba da mu haka. Na ce bari in je asibiti mana, in je sai a ɗan min test a ga me ke damina. Duk ni a rayuwa na duk rashin lafiya kaɗan ya fara damina zan je asibiti. Duk abin da zai kwantar da ni, kaga as a hustler, ba dai aka so abin da zai kwantar da kai ba. So abin da zai kwantar da ni ko kaɗan ne dole in samu in tare shi. Sai na je sai nake cewa ina so a min test ne, in an min test kuma sai a duba wani magunguna za a bani ko allura ne ko mai. Sai take ce min fa ita fa ta tashi, ba za ta iya ta min test ba. Na ce haba mama na, ki taimaka min. Na roke ta, na roke ta, ce ina, na yi lattin zuwa, ita ba za ta iya ta bani magani ta min test ko wani abu ba. Sai na ce to shikenan. Sai na juya na fita. To daga lokacin da na fita sai na fara nazari, irin like kai, ya irin Najeriya muna haka, something like this, mutum ba lafiya ma abin da ya kamata a taimaka mishi, something like this irin. Sai na ɗan fara nazari kamar track. To dama already irin like sai na fara, ka san abinka da mutumin da yake rubuta waƙa, dama yana ɗan neman point ne kaɗan kawai ya ɗan samu ya ɗan sa wani abu. So kawai na je dama na samu wani private clinic haka. Na je aka min test ne waye waye. To dawowa na ne washe garin irin kawai sai na rubuta track ne.
Wow, that's very great. So, Mr. Manager, how do you see your artist in the next 3 years?
Well, in the next 3 years, I'm seeing like one of the biggest artists in the northern part of the country.
Wow.
Like, if we are to record Borno, I think the only big artist we have so far in Borno State is BOC.
Oh.
Yes, to me, yeah, to me. Sorry, Morel, Morel, sorry. My bad. Morel. And I really think Bashman in the next 3 years, I see him as one of the biggest artists in Borno State and in the north at large.
Wow, that's a very good prayer, and I'm into that. So, Bashman, I do this to every artist, even when BOC, I brought BOC here and 442 here, they give us a freestyle, a acapella way. So let's hear your own freestyle.
Okay. To, listen. Ina ma a ce ina da Benz. Wallahi Allah bani da case. Ko zan hauta ne daga nan in je bakin post office in dawo da turi, wallahi norms. Ni dai buƙata na in yi blow, in zama popular, in yi dough. Zan yi featuring Nicki Minaj da Cardi B ne kuma cikinsu ba mai ce mini no.
Ina da plans, ina da tsare-tsare na taimakon kaina har da ma mutane. Fata na in zama shugaban ƙasa.
Oh man, I love this freestyle. This freestyle is very mad. Wow, wow, a very great artist. And my own prayer too is to see you in the next big level and always support you. Let's pick this call here for this person. Hello. Sannu da zuwa. Me sunanka kuma daga ina kana kira?
Amin, na gode, brother.
Thank you very much, bro. Mun gode sosai.
Allah saka.
All right, all right, all right. So, Bashman, what do you have to say to your fans out there?
Seriously, ina godiya sosai. Ina godiya, ba abin da zan ce muku sai dai Allah saka. Kuma goyon bayan da kuka nuna mini, na gode, na gode sosai. Allah ya saka. A ci gaba, ana tare.
All right. So how do your fans reach you out there? Tell them how they can reach you, how they can get your music, because most of them right now, I know they want to get your music and download it. So how can they reach you and how can they download your music?
They can even download it in Audiomack.
That's
My YouTube channel, Bashman Dan Borno.
Your Audiomack ko?
My Audiomack sef is Bashman Dan Borno.
How can they reach you on Instagram? What's your handle?
My handle on Instagram is official Dan Borno, and while my fan page is Bashman Dan Borno on IG.
All right, all right. Thanks for. All right, thank you very much, Bashman, for coming to our studio, and thanks to the manager.
Thank you.
Because he was one that called me and told me that amazing artist is in Borno State and he wants him to be in this our radio. It is a pleasure having you here.
Thank you, sir.
So, listeners, we have come to the end of today's program, and it was nice having two of them in the building, and we hope for better days ahead. And we call this a day. Have a nice day ahead. All right, let's close this great program with Bashman's song. That's Love No Be Scam.
Yeah, Love No Be Scam.
Love No Be Scam. Let's start with that. We done.
Allah mai iko, da kyar muka sha.